Baban Iro, baban Iro da tashe, yaro bai saba ba, rana ba ta re, aha, yaro karkare na babba, in yaro ya rena babba watan wata rana kaka aha, azumi ya kama, ai ya kusa ma karewa, da ya kare shi kenan, sai baɗi ran ya kai, in muna da rabon ganawa, in kuma babu rabo shi kenan, ya aka yi mai ganga, ban jin sautin nan, jama'a kai, aha.
Gaskiya al'adar tashe alhamdulillahi game da ba a son ɓatanci dai a ciki, amma kuma da kyau idan za a yi shi a ƙare lafiya, saboda abu ne na farin ciki da ya zo lokaci ɗaya za a yi a ƙare, daɗa sai kuma shekara mai zuwa.
Al'adar tashe a ƙasar Hausa gaskiya abu ne mai mahimmancin gaske, saboda duk wanda ya taso baya shekara 20 ya zo ya tarar da magabata dai suna yin wannan al'ada, kuma tana ƙayatar da mutane da manyan mutane har ma yara. Wani lokacin ma idan an fito da shi irin wannan tsari na tashen, za ka ga cewa ba ma yaran kaɗai ba, har manya ma suna hutuwa suna kallo.
Ina da labarin cewar gaskiya bana an hana yin tashe a garin nan. To amma na tambaya akan me aka hana tashe, sai ake nuna min cewar akan idan aka fito ana tashe ana samun akasi game da ƙwacen wayoyi da ake na mutane.
Ka gani tashe tsohuwar al'ada ce wacce tun da can iyaye da kakanni ainihin Hausawa ake yin shi, wanda kuma zamani ya zo yanzu ya zama cewa saboda wasu matsaloli na rayuwa da canji yanayi na rayuwa, saboda lalacewar al'umma ta yanzu malam, ya zama da cewa wasu suna amfani da wannan hanya ana tashe saboda yawan al'umma da rashin abin yi da yawa. Wasu ana tashe suna amfani da shi wajen cutar da 'yan uwansu talakawa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato shi tashe ya samo ne kafin bayyanar addinin Musulunci. A lokacin da aka yi noma, aka taskace amfanin gona, aka kawo amfanin gona gida, gero, dawa, wake, gyaɗa da sauransu duka aka tattare. To a wannan lokacin shi ake kira kaka. To a kaka a wannan bayan an gama, to sai kuma samari sai su dinga bi gidajen manyan manoma, ana yi musu kaɗe-kaɗe, ana yin wasanni da nufin nishaɗantar da su. Wato amfanin gona ya zo kenan. To bayan bayyanar addinin Musulunci sai aka ɗauko waccan al'ada aka shigo da ita cikin wato watan Ramadan don a nishaɗantar da mutane, kamar wato a can an gaji, an yi noma, an yi huɗa, an yi sassaka, an yi waye, an yi waye, abinci ya zo gida. To wannan kuma yanzu nan an yi sahur, an yi azumi, an wahala, magariba ta yi, an sha ruwa, kuma ibada ce ta godiyar Allah. Don haka sai yara matasa kuma sai su dinga bi gidaje suna yin wato tashe. Amfanin tashen nan ana yin sa ne da nufin na farko shigar da wato nishaɗi a zukatan mutane. Abu na biyu, a aika da wani saƙo da ba za a iya faɗinsa da baki ba, amma ta hanyar wato kamar wasan kwaikwayo kenan tashe, sai a shigar da saƙon ya je. Alal misali, za a ga cewa ga wani mutum tsoho da gemunsa ya sa da saje da babbar riga da sanda, yana tafiya ya ta kwarkwashe, ya tafi kamar zai faɗi. To sai a turo waɗan yana riƙe da shi, ana cewa tsoho da gemu ya tsufa, ku tallabe shi ya tsufa. Shi kuma yana tafiya zai faɗi, waɗannan suna tattaro shi yara. To saƙon da yake cikin wannan shine a nuna wa yara muhimmancin taimakon tsoho, mutumin da ya gaza yake neman taimako. To wannan abin da yake cikin saƙon kenan. Alal misali, a wani tashen za a ga yarinya mace ta ɗauko kayanta ta ɗauro a ka, tana ta har haɗa kaya rakwacam rakwacam, shi ake cewa kwaran kwacan da kayan kwancan. Ma'ana sai waɗansu su dinga cewa haƙuri yaya, wallahi ba ni kwana a gidan, wallahi kwanan gidan sharu ya ƙare, kullun duka, kullun zagi, in na tuwo a ce ba daɗi, In na yi fura a ce ta yi ruwa, in na yi miya a ce wallahi ba ni kwana a gidan. Ana cewa haƙuri yaya. To mutane za su yi ta dariya, ga ta tana tafiya ana ba ta haƙuri, tana riƙe ta, tana zuwa ta ɗauki wannan kayan a ƙwace. To saƙon da yake cikin wannan ya nuna cewa a gidan Bahaushe wato akwai al'ada da ta gudana tsakanin mata da miji, akwai duka, akwai zagi a wani gidan, akwai cin mutunci, akwai kuma rashin godiya na cewa hatta abincin da take yi ma idan ta yi ba za a gode mata ba. To don haka yau dai ta gaji, don haka za ta tafi gidansu. To ashe abin da ake nema a koyar a nan, maza su yi haƙuri, babu maganar duka a aure, babu maganar zagi a aure, akwai kuma maganar yabawa. To wannan abin da yake cikin saƙon kenan. Ita al'ada rai gare ta, wato kamar shuka ce, tana burin ƙasa ne da taki da ruwa. To canjin yanayi da aka samu, na farko haɗuwa da ƙabilu da aka yi daban-daban, na biyu ilimin boko da ya shigo ya taimaka wajen rage al'adar Bahaushe, na uku kalle-kallen talbijin, na huɗu wannan waya social media da abubuwa, na biyar waɗannan abubuwa ya sa sun yi ƙasa. Da can zaune ake kurum, karatun allo ake yi, a yi karatun islamiyya da sauransu. To amma yanzu saboda yara da matasan da suke yi sun zama wato sun haɗu lokaci, yanzu ga ƙabilu iri daban-daban an ɗauki al'adarsu, ga al'adun Turawa sun shigo mana, ga ilimin boko ya shigo mana, ga wayewa ta zancen talabijin da ake kalle-kalle, mafiya yawa abubuwa a talabijin ake yi, ake kallo da sauransu. Ai da ba ma tashe ba, gidajen da ake tafsirin Alƙur'ani a ko'ina in ka je sai ka tarar da mutum kamar ƙasa a zube suna sauraron tafsiri a garin nan, duk manya-manyan gidajen da ake tafsiri. Amma yanzu saboda rediyo kowa yana gidansa sai saurari tafsirin. Shi yasa in ka je gidan tafsirin za ka ga ba mutane sai 'yan kaɗan, amma da hanyar wucewa ma babu a manyan gidajen da ake tafsiri. Yanzu ko an kawo shi rediyo, da ka ci abinci kana zaune da kai da iyalinka kawai sai ka saurara ta rediyo a yi maka wa'azin nan. Wani tun da safe gidajen rediyo suke yi 8, 9, 10, 11, 12, in wannan ya gama wannan yayi wannan, to wannan ya rage tafiya makarantar tafsiri. Hata makarantar allo da ake yi, irin yadda ake yin karatu da kowane yaro sai ya je ya yi karatun allo da allonsa ya rubuta a makaranta, ya sauka, saukar zuƙu, a yi masa sauka a yau. Yanzu ya rage saboda ilimin boko. Da yaro ya tashi in masu hali ne yana nazare, daga nan ya shiga firamare, daga nan sai jami'a, karatun allo ya yi baya. Na haka ba tashe ba ne kawai, dukkanin waɗannan al'adu na Bahaushe sun yi baya. Hatta abinciccikanmu ai sun yi baya. In aka kalli irin abincin da da azumin nan yanzu a kowane ƙofar gida in kai yawo zaka je ka tarar da gasara an zuba da ruwa a ƙofar gida mutane suna sha. Amma yanzu sai ka ya zagaye garin nan baka ga wannan ba. A fito da abinci ma ƙofar gida da azumin a haɗa a ci, za ka ga ya ja baya, al'ada ce ba a yi. Yanzu an je ma kowa farantinsa za a bashi ya ɗiba abincin da kansa, da ka kowa hannunsa zai sa, kuma za ka kawo abincinka. Kai me ka kawo? Shinkafa. Ni me na kawo? Ɗan wake. Me wancan ya kawo? To wannan me ya kawo? Burabusko. Wannan ya kawo, sai in ci nawa ka ci naka. Abinda ba zan ci a gidana ba in ci a wajen taro, na ci abincinka. Kuma in ci mai daɗi, in ci mara daɗi. Ni talaka ne, abinci na ba shi da daɗi, kaga zaka ci sai ka ji cewa ashe yanzu haka talakawa suke ji. Ni kuma in ci mai daɗi abinda ba zan iya ci a gidana ba. Wannan al'adar ce ta Bahaushe yanzu ta mutu. Komai muhimmancinsa tsaro ya fi. Shi tsaro shi ne a gaban komai. Wato zaman lafiya ya fi komai. Sai da zaman lafiya ake addini, sai da zaman lafiya ake kasuwanci, sai zaman lafiya ake aure, sai zaman lafiya ake sallah, sai da zaman lafiya ake kowane irin abu. To da can da ake zaune lafiya, ai kwana 20 ɗin nan ake yi ana yin tashe ba a damu kowa ba. To sai mutane suka shigo tun daga na lako mai kama gwauro, sai suka shiga faɗa. Ranar 10 ga wata an sassari mutane, an yi wani rauni, an yi faɗa, an karkashe mutane. Sannan an fito rannan kasuwa ba ta ci, saboda duk an to zugan nan sai a kwashe kayan mutane. Duk abin da ka kasa sai a kwashe. Mai tsire kawai zuwa zo tukubarsa kawai a tsine masa tsiransa shikenan a kama hanya a tafi. Ba yadda zai yi. Masu yadudduka a kwashe, masu dankali tattasai tumatir a titi a kwashe. To wannan ita 'yan sanda suka hango, suka ga cewa ya kamata a yi wa tufkan nan baki. Farko ba hanawa suka yi ba.
Da 'yan sandan suka haɗa a dinga yi ana zagayawa. Da abin ya fi ƙarfi ne aka ce to abin da ya fi kamata a kwashe. Masu kwacen wayan nan a nan suke tattara saboda za a haɗa a yi kallo, 'yan mata a ƙwace musu waya, samari a ƙwace musu kaza, banda faɗa banda kaza. Shi yasa rundunar 'yan sanda a Kano ta ce kada a yi. Ai waɗansu jihohin tunda su ma Hausawa ne da ba a wannan a can, rundunar 'yan sandan garin bata ce kada a yi ba. Yanzu misali a Jigawa State ba su hana ba kuma suna yi. A Sokoto, a Katsina, a Zazzau, a ina duk suna yin kayansu. Su ma idan wannan abin ya kai za su hana, amma dai al'ada ce kuma ba za ta mutu ba. Mu ma nan gaban aka ga cewa nan gaba wani abu ya yi kyau za a dawo a ci gaba, don al'ada ba ta mutuwa. Kamar hawan sarki ne. Hawan sarkin nan duk lokacin da aka yi shi sai waɗansu sun yi amfani da wannan hawan sun yi taɓargaza, sai an yi sare-sare, sai an yi sace-sace, sai an yi to sai ka ce sarki daina hawa? Sarki ba zai daina hawa ba saboda ana wannan. Amma dai 'yan sanda za su yi bakin ƙoƙarinsu wajen hana ɓata gari yin wannan. Duk shekara sai an kakkama mutane, duk shekara sai an kama ɓarayi in sarki zai hawa, duk shekara sai an kama, kaga kamawa ake ana ragewa. Tashan ma nan gaba haka za a yi, ba za a hana shi gaba ɗaya ba. Ita al'ada inda ta taso a haka take yi. Ba ka da wato in ka kawo wani abu sabo wanda ya ɗauke hankalin mutane, to ai taka kake kashewa. Yanzu hatta al'adun da ake yi na aure da yadda ake yi, yadda suke fitowa da yadda ake nunawa, ai shi yasa ake samun rigingimu a auren Bahaushe yanzu. Wanda da ai iyaye ne suke haɗawa. Idan kana aka ga yarinya ta mutuniyar kirki, iyayenta mun saba da su mutanen kirki ne, sai a newa mu newa ɗanmu saboda me? Saboda a samu zaman lafiya. Yanzu ko yarinya ce ko yaro ne zai je ya gano yarinya bai san daga inda take ba, bai san daga asalinsu ba, bai san baki ne, ya zo a ce ya aure sai a yi. To minti 1 minti 2 sai aure ya mutu. Amma dai al'ada tana nan tana rayuwa, za ta ci gaba, za ta dinga mutuwa. Kamar harshe ne, harshen nan yanzu in ka samu Bahaushe kafin ya yi maka magana uku biyar sai ya jefa turanci a ciki. Wannan al'ada ce take canjawa da sauransu. Wallahu a'lam.